الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 29 ne ko ga watan 4 shekara ta 2020 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya daidai da 6 ga watan Ramadana, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1441. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Ci gaba tafsirin Ramadana mai tsarki. Muna nan dai, ina za mu tashi yau? Yau za mu tashi Suratul Mursalati, kamar yadda Abdallah Hassan Lamido zai karanta mana menene Allah ya ce mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا.
To, bismillahir rahmanir rahim. Wannan ita ce Suratul Mursalati. Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mana wal mursalati, wato iska wanda ake aiko ta urfan a jere, wato tana tafiya, wato sai ka ji iska mai daɗi har mutum ya ce kai na ji iska mai daɗi. To irin wannan iskar ake faɗa. Sannan wal mursalati urfa, mala'iku waɗanda ake aiko su urfan a jere, ko a aiko shi kan aikin da zai yi daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ma ana fassara haka, ‘yan uwa musulmi. To don haka dukkan su dai waɗannan ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah. Domin kalmar arsalna, wal mursalati daga kalmar arsalna, wato arsalna ɗin nan ana amfani da ita wato ga manzanni, ana amfani da ita ga mala'iku, ana amfani da ita ga iska. Ana cewa arsalna riyaha ko wa arsalna rusulana tatara. Don haka kalmar arsalna ana amfani da ita a kowane ɓangare na manzanni ko kuma na iska, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka waɗanda aka ce wal mursalati, iska urfa wanda take zuwa a jere mai fififi mai daɗin nan da ake ji har mutum ya ce ya ji iska mai daɗi, wato a ayan za ta fassara ta nan gaba take muɗaɓaka da ita, ta ce mi a gaban?
فالعاصفات عصفا.
Al'asifati, iska wanda take kaɗawa asfan da ƙarfi, iskan guguwa, irin iskan bazaran nan, to kaga za ta yi muɗabaka da iska mai sauƙi. Don haka ake fassarawa da iska wanda ake turo ta a jere. Wannan kuma fal'asifati, da iska mai kaɗawa asfan da ƙarfi, irin iskan guguwan nan, irin iskan bazaran nan da ake yi ta shigowar damana, wannan iska ita ce Allah yake faɗa. To wannan gaba ɗaya aya ne daga cikin ayoyin Allah. Sai ya ce,
والناشرات نشرا.
Nashirati nashra, da iska wanda ko gajimare ko iska wanda take daidaita ruwa. Idan gajimare suka sako ruwa, wato iskar nan da take ai Allah yake turo ta ta daddaka ruwan ya iso mana a yayyafi, shi ake kiranta wan nashirati. Don haka Allah yana cewa wa al arsalna riya, aka ce bushuran ko nushuran baina yadai, ita ma ana gaya mata haka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ko kuma mala'iku masu ɗaiɗaita al'amuran da Allah yake turo su, su daban-daban, wannan yayi nasa, wannan yayi nasa, sai gwargwadon yadda Allah ya aike su. ‘Yan uwa musulmi, wa'annan da dukkan su jalbul uquli ne ila ahammiyati ma zukira. Allah yakan kawo irin wannan ayoyi domin akwai abin da yake so ya faɗa wa musulmi a nan gaba. Sai ya ce,
فالفارقات فرقا.
Fariqati, da ayoyin Alqur'ani waɗanda suke riba farqa, suke riba tsakanin gaskiya da ƙarya, wato allati tufarriqu bainal halali wal harami, allati tufarriqu bainat taliha was saliha, allati tufarriqu bainan nahyi wal amri. Wato ayoyin Alqur'ani kenan, ko ayoyin Attaura, ko ayoyin Injila, ko ayoyin Zabura, ko ayoyin Sufu Ibrahim, dukansu ana kiransu fariqati. Abubuwa ayoyin da Allah zai aiko su riba tsakanin ƙarya da gaskiya, su riba tsakanin halal da haram, su ne waɗannan Allah yake faɗa. Wal fariqati, da ayoyin Alƙur'ani waɗanda suke zuwa su rarraba tsakanin halal da haram, Su raba tsakanin mummuna da mai kyau, su raba tsakanin kyakkyawar hanya da mummunar hanya, farqan rabewa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Shi kansa ɗungurin aya ne daga cikin ayoyin Allah. Sai ya ce
فالملقيات ذكرا.
wal mulqiyati, da manzanni mala'iku waɗanda mulqiyati masu jefo wato dikiran wahayi, wahayan wahayi zuwa ga annabawan da Allah ya aiko tun daga Annabi Adamu ko Annabi Nuhu har zuwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan mala'ikun su Allah ke aiko su suke kawo wahayi. Don haka Allah ya kira su fal mulqiyati, da mala'ikun nan masu jefo zikiran ai wahayan, wato wahayi zuwa ga annabawan Allah. Wa'annan su ma aya ne daga cikin ayoyin Allah. Sai ya ce
عذرا أو نذرا.
idan sun jefo wannan wahayi na ayoyin Allah, wato sun jefo wa manzannin nan, duk manzon da aka bashi ya faɗa wa mutanensa, to wannan ayoyin sun zama uzuran, kama hanzari. An dai an aiko Annabi Muhammadu, Ƙur'ani na nan a duniya, an kama hanzarin musulmi, babu wanda bai son Alƙur'ani ba, babu wanda bai son shi aka aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ba. Don haka an kama hanzarin ka, a ran kiyama baka da hujjan da zaka faɗa wa Allah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Aw nuzura, ko kuma ya zama gargaɗi, wato idan kunne ya ji gangan jiki ya tsira. An yi gargaɗin nan, kowa ya ji abin da Allah ya faɗa a cikin wannan littafin Alƙur'ani. Don haka ya zama yanke hanzari ko kuma ya zama gargaɗi, in ji Allah. Sai ya ce
إنما توعدون لواقع.
ashe kun ji abin da Allah yake so ya faɗa mana, shi yasa ya jawo hankalinmu da manya-manyan ayoyin nan don mu tsaya mu saurara, mu dubi ayoyin, mu natsu, mu shiga cikin hankalinmu. Allah ga maganar da yake so ya faɗa mana, ya ce inna ma tu aduna, lalle abin da ake muku alkawarinsa na tashin kiyama fa ake nufi, lawaqi'un, lalle mai aukuwa ne, la mahalata. Tashin kiyaman nan sai ta zo, tashin kiyaman nan in ta zo sai an yi hisabi dole. Don haka ƴan uwa musulmi, a shirya wa wannan rana, a je da guzuri wanda za a daidaita tsakanin Ubangiji da musulmi. Ya ce
فإذا النجوم طمست.
to ga kaɗan daga cikin alamun zuwanta. Allah ya ce fa idan nujumu tumisat, idan taurari tumisat, aka shafe haskensu suka yi baki gaba ɗaya, aka tada su a aiki. Wannan ɗaya daga cikin alaman tashin kiyama. Ya ce
وإذا السماء فرجت.
wa idan sama'u, lokacin da sama furijat, aka buɗe ta, ta zama ƙofofi. Wa futihati sama'u fakanat abwaba, aka buɗe ƙofofin sama gaba ɗaya, ta ko'ina ta zama ƙofofi. Yawma tashaqqaqu sama'u bil gamami wa nuzzila al mala'ikatu tanzila. Sama za ta tsatsage, mala'iku su sauko gaba ɗaya, za a yi tashin kiyama, za a yi hisabi, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka wa idan sama'u, lokacin da sama furijat, aka buɗe ta, ta zama ƙofofi gaba ɗaya, wannan ma alama ne na tashin alƙiyama, ‘yan uwa musulmi. Sai ya ce
وإذا الجبال نسفت.
wa idal jibalu, lokacin da duwatsu nusifat, aka niƙe su suka zama gari, suka zama wa kanatil jibalu kathiban mahila, duwatsu suka zama rairayi abun sheƙewa wanda iska take ɗaukansa, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yas'alunaka 'anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa. Allah ya ce suna tambayanka ya Rasulallahi, in kiyaman ta zo wannan manya-manyan duwatsun nan yaya za a yi da su? Allah ya ce kul, ka gaya musu ansan daga Allah, yansifuha rabbi, duwatsun nan Ubangiji na zai nike su nasfan nikewa, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yazaruha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta. Idan an nike duwatsu, dama su suka yi tudu a bayan ƙasa. Allah ya ce za a bar ƙasan nan wato a miƙe sab gaba ɗaya, la tara fiha iwajan, ba za ka ga wani kwari ba, wala amta, ballantana wani tudu. Ɗan uwa musulmi, za a miƙe ta sab gaba ɗaya, babu tudu babu kwari, haka za a miƙe ta. Don haka ashe kenan wa idal jibalu nusifat, lokacin da duwatsu aka niƙe su gaba ɗaya suka koma ƙura, wannan ma alama ce ta tashin kiyama. Yace
وإذا الرسل أقتت.
wa idar rusulu, lokacin da manzanni uqitat ay jumi'at, aka tara su a gu ɗaya ranar kiyama.
Yawma yajma'u Allahu rusula fa yaqulu madha ujibtum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Yini ne da Allah zai taro manzanni gaba ɗayansu a wuri guda, Allah ya tambaye su ya ce da su, da na aike ku da littattafan da na baku, mi mutanen ku suka ansa muku? Manzannin Allah gaba ɗaya su ce a filin kiyaman nan, la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Allah, mu bamu da wani ilimi, bamu da wani sani, kai ne masanin abin da yake gaibi. Da mai imani da baki bai je zuci ba, da mai imani zuci da baki duk kai ne kason su, mu ba mu san komai ba ya Allah. Ashe wa idar rusulu, lokacin da manzanni uqitat aka tara su a wuri guda, yace
لأي يوم أجلت.
Za a tara su ne li ayi yaumin, ga wannan yini. Wane yini? Allah ya ce ujjilat, wanda aka yi ajalinsa muna. Ai an daɗe ana ce muku ila ajalin musamma, ila ajalin musamma, ila ajalin musamma, tun daga Bakara har zuwa Nasi. To ranan nan ne za a tsaye da wannan manzanni li ayi yaumin ujjilat, ga wannan yini da aka yi ajalinsa, ta yau shine ya iso. Sai ya ce
ليوم الفصل.
Liyaumil fasli, ga wani yinin nan wanda mai riba tsakanin alkhalaiki, halittan Allah, ta riba tsakanin mutane kashi biyu. Allah ya ce fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Kashi ɗaya suna cikin aljanna, kashi ɗaya suna cikin wutan sa'ira. Akwai mai magana ne? Babu wani mai magana. Allah ya riga ya gama hukuncinsa. Yan uwa musulmi, Allah ya ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimuna. Ina mutanen banza, mutane kirminoni waɗanda suka yi yadda suke so a duniya, ku tashi ku ware daga cikin mutanen kirki. Kashi biyu nake so ku yi, mutanen banza su koma gefe, mutanen kirki su dawo gefe, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To shi yasa Allah ya kira ta liyawmil fasil, yini ne wanda ke riba tsakanin mutane kashi biyu. Yace
وما أدراك ما يوم الفصل.
Ma adraka, ni ya sanar da kai ya Rasulallahi, ma yawmul fasli, mecece yawmul faslin nan? Ai baka san bala'in ta ba ya Rasulallahi. Yace
ويل يومئذ للمكذبين.
Wailun, kalman azaba a ranar ya Rasulallahi ta tabbata lil mukaddibina, ay al mukaddibina Allah wal mukaddibina rasula wal mukaddibina al qur'ana. Rannan azaba ta tabbata ga waɗanda suke ƙaryata Allah, waɗanda suke ƙaryata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suke ƙaryata Alƙur'ani, domin Alƙur'ani kalamullahi, Alƙur'ani zancen Allah ne, wanda duk ya ƙaryata shi to zai gamu da Allah ranar kiyama, shine mai Ƙur'ani. Yace
ألم نهلك الأولين.
Allah ya ce yaya zan haluce ku, in muku ni'ima, in ba ku lafiya, in ba ku dukiya, kuna yin yanda kuke so, kuma in turo littafi na guda ɗaya shine Alƙur'ani, ku yi tawaye ku ƙi. Alam nuhlikil awwalina, Allah ya ce ba mu ne muka halakar da mutanen farko ba? Mun halakar da Adawa, mun halakar da mutanen Samudawa, mun halakar da mutanen Annabi Nuhu, mun halakar da mutanen Annabi Ibrahim, mun halakar da mutanen Annabi Musa, su Fir'auna kenan, mun halakar da mutanen Annabi Lutu, mun halakar da mutanen Annabi Shu'aibu. Alam nuhlikil awwalina, Allah ya ce za ku mana garaje mu halitto ku, mu turo muku littafi ku karyata, ba ku san mu muka halakar da mutanen farko akan karyata littattafin da na turo wa annabawa ba? Yace
ثم نتبعهم الآخرين.
Sun sannan ku bar gani an jinkirta, nutbi'uhumul akhirina ay bil halaki, za mu biyar da na ƙarshen ma wajen hallakarwa, ku yi hattara, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe kenan idan an ƙi bin wannan littafi nasa, ya ce shi ya hallakar da na farko, na ƙarshen ma ba su gagare shi ba ya hallakar da su. Yanzu ko irin annoban nan na corona da ya turo dai, ai ta isha misali, yan uwa musulmi. Idan Allah ya ga dama, mutsukewa ne kawai za a yi, magana ta ƙare, kowa ya ƙare, ya durƙusa a gidansa har abada ba zai fita ba. Yan uwa musulmi, ashe yan uwa musulmi, a bisa ƙon Allah nan dole Allah ya ji haushin mutane. Ya yi mu, ya mana jin daɗi, ya mana komi, mun yi aure, mun yi gidaje, mun yi abin da muke so, ya ba mu lafiya. Shi fa saƙonsa guda ɗaya ne tal ya aiko a duniyar nan, shine Alƙur'ani. To don me kuma za a zo a ƙi wannan Alƙur'ani? Sai ya ce
كذلك نفعل بالمجرمين.
Kazalika, kamar yadda kuka ga muka yi wa Adawa, muka yi wa Samudawa, muka yi wa mutanen Lutu, muka yi wa mutanen Shu'aibu, haka nan naf'alu bil mujrimina, haka muke aikata wa dukkan masu laifi, yan uwa musulmi. Na'am.
ويل يومئذ للمكذبين.
Wailun, kalman azaba ta tabbata, yawma idin, a wannan rana, lil mukaddibina, ga masu ƙaryata littafin Allah, ga masu ƙaryata Annabi Muhammadu, ga masu ƙaryata Allah.
ألم نخلقكم من ماء مهين.
Alam na khaluqukum, yaya za mu turo muku alƙur'anin mu, zancen Allah, ku ƙishi? Alam na khaluqukum, wai ba mu ne muka halicce ku ba, min ma'in, daga wani ruwa, mahinin, ai ba'idin, raunanannen ruwa, wanda in ya zo ba kyan gani, in ya taɓa riga ma sai an wanke ruwa, gashi nan dai a walakance. Ba wai mu ne muka yi ku da wannan abuwa? Yaushe kuka samu ƙarfi har muka turo alƙur'ani kuka ƙi? Ya ce
فجعلناه في قرار مكين.
Ku ji fa hannun da muka yi muka haluce ku, in ji Allah. Faja'alnahu, sai muka sanya shi digon mani din, fi qararin, a cikin matabbaci, makinin, amuncece, shine mahaifar uwa. Allah ya ce a nan ya dasa wannan maniyi, ga dufin ciki, ga duhun mahaifa, iska ba ta shiga, ƙura ba ta shiga, sai abinda Allah yake so, irin wani yanayi na halitta, a nan muka ajiye ku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yaya za ku iya kanmu? Ya ce
إلى قدر معلوم.
Haka nan muka ajiye ku a cikin mahaifan uwayenku, ila qadarin ma'alumin, ai ila ayyamin ma'alumin, ila waqatin ma'alumin, zuwa ga lokaci sananne, shine wata 9, ko dai ya karu ko dai ya regu. Daga wata 9 nan za a kintsi kintsin zuwan ka duniya. Yan uwa musulmi, Allah ya ce kun ji fa yanda muka haluce ku. Yace
فقدرنا فنعم القادرون.
Allah ya ce haka muka bi, faƙadarna, muka ƙaddara halittar ɗan adam, ai fasawwarnahu kaifa nasha'u, muka daidaita shi, muka kintsa shi irin yadda muke so, in ji Allah. Allah da kansa ya ce kai, ni'mal qadiruna, madalla da masu shirya halitta, madalla da masu shirya mutum su daidaita shi a cikin mahaifa. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce
ويل يومئذ للمكذبين.
Wailun, kalman azaba ta tabbata, yawma idin, a wannan rana, lil mukaddibina, ga masu ƙaryata Allah, ga masu ƙaryata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ga masu ƙaryata Alqur'ani, kalamullahi, zancen Allah. Sai ya ce
ألم نجعل الأرض كفاتا.
Alam naj'alil arda kifata, yaya za mu aiko muku saƙonmu, shine Alqur'ani, ku ƙi, ɗan adam? Alam naj'alil, alam menene? Alim naj'alil arda kifata, yau ba mu sanya ƙasa dangin mu ɗaya ne da muka ɗan watso shi wanda kuma ta ishe ku ba? Ɗan uwa musulmi, Allah ya ce ƙasa fa dangin mu ɗaya ne muka watsa ta, ku yi harka a ciki, ku yi noma, ku yi kasuwanci, ku yi gine-gine, ku karta ta, ku tona, ku sa katafila ta karta ta, ku je ku yi ta hanyoyi da ita, masu ginin ɗaki su je su gina ɗaki. Wannan ƙasa da muka watso muku kuna nan a kanta fa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce
أحياء وأمواتا.
Haya'an, rayayyunku, kowa ya san inda suke rayuwa, shine a sama da ƙasar. Wa amwata, da matattunku, kowa ya san inda matattu ake sa su, ƙarƙashin ƙasa ake tonawa a sa su. Ashe da ku da matattunku duka ƙasan ta ishe ku, mun watsu muku danki ɗaya, ga ta nan mun ba ku ita. Saboda haka ashe don mun aiko Alƙur'ani kawai sai ku zo ku ƙi. Sai ya ce
وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا.
Waja'alna fiha rawasiya shamiqatin. Allah ya ce wa alqaina, kai ko wa alqaina fi waja'alna fiha rawasiya shamiqatin. Allah ya ce bayan mun yi wannan ƙasa, mun haluce ta, mun daidaita ta, sannan sai muka haluci duwatsu, sai muka kafa mata shi duwatsun nan shamiqatin, dogaye, ai kai da kai la tamida bikum, domin ƙasan kar ta burma da ku, muka ajiye muku ita kamar su keli suka yi ta balas don kar ta burma da ku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Muka sa muku wannan duwatsu shamiqatin, dogaye, muka kafa ƙasan nan da shi ba ta motsi. Ya ce
ويل يومئذ للمكذبين.
Asqainakum.
Wailun ka eh?
Wa asqainakum.
Wa asqainakum ma'an furata, wa asqainakum, muka shayar da ku ma'an, da wani irin ruwa, furata, mai daɗi. Dan adam, bakinka ka duba ka gani, idan ka sa ruwa mai daɗi ka sani, sai ka ce kai, wannan ruwa da daɗi yake. Da an kawo maka ruwa mai zartsi sai ka furza da shi, ka ce kai, wannan ruwa da zartsi yake, ba zai shawu ba, dan adam. To ashe mun maka ruwa mai daɗi na sha, shine ma'an, ruwa furata mai daɗi, mai daɗin haɗiya, mun maka shi, ɗan adam. Kuma ya za mu aiko maka Alƙur'ani ka ce ka ƙi zancen Allah? Ya ce
ويل يومئذ للمكذبين.
Wailun, kalman azaba ta tabbata yawma idin a wannan rana, lil mukazzibina Allah, lil mukazzibina rasula, lil mukazzibina alqur'ana. Kalman azaba dai ta tabbata a ranar da kiyama ta tsaya ga masu ƙaryata Allah, ga masu ƙaryata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ga masu ƙaryata Alqur'ani littafin Allah. Yace
انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون.
In ɗalibu, Allah ya ce ina masu jayayya, ina masu musun Ƙur'ani littafin Allah, zancen Allah a duniya. To yau an tada kiyama, Allah ya ce ga mu ga ku. In ɗalibu, ku juya ku tafi, ila ma kuntum bihi tukadzibuna, zuwa ga abin da kuke ƙaryata. Wannan ba ku ne aka kawo muku littafin Allah, zancen Allah ku, mahalicin ku, kuka ce Alƙur'ani kawai ba? To in ɗalibu, ku zo ku juya ku tafi, ila ma kuntum bihi tukadzibuna, zuwa ga abin da kuke ƙaryata shi nan, shine Alqur'ani, shine wuta. Wato an gaya muku akwai wuta, akwai aljanna a cikin Alqur'anin nan, akwai hisabi, kuka yi biris da shi kuka ƙaryata. Allah ya ce to ku juya zuwa ga abin da kuka kasance kuna ƙaryatawa a duniya. Sai ya ce
انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب.
Na'am.
لا ظليل ولا يغني من اللهب.
Allah ya ce in ɗaliƙu ila zillin, ku juya ku tafi zuwa ga wata irin inuwa, inuwar bi thalathi shu'abin, ma'abuciyar rassa guda uku, rassa uku ta yi. Wannan inuwa ba inuwan albarka ba ce, domin inuwa ce ta wutan jahannama. Allah ya ce ku je ku fake a cikinta, inuwan ba ta da albarka. Ya ce La zalilin, ba ta inuwantarwa, wai ka shiga ƙarƙashin ta kace kai alhamdulillah na ji inuwa da daɗi, ba wannan inuwar ba.
لا ظليل.
Wala yughni min Allah, kuma ba ta kare masu ita daga harshen wuta. Harshen wuta na zuwa na babbakan su, suna ƙarƙashin wannan inuwa ne. Wannan inuwa ba ta da albarka. Yace
إنها ترمي بشرر كالقصر.
Innaha, ita wannan wato wuta, bayan kun zauna inuwan wutan nan, to wutan tarmi tana jifa bishararin da tartsatsi, kalƙasir, kamar guntun ganuwa take yankowa tana jefowa mutanen inuwan nan, yan wuta kenan, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce
كأنه جمالة صفر.
Eh?
كأنه جمالة.
Jimun ɗin bamba ne? Sake karanta ta muje.
كأنه جمالة صفر.
Ka annahu, ka ce tartsatsin nan in ta yanka ta jefo shi, jimalatun, wato irin katon raƙumin nan ne, sufur, baki-baki irin na Larabawa. Wato tartsatsin kamar katon raƙumi irin jajan nan na Larabawa, girmansa kamar haka yake, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wata ƙira'an kuma tana ce ka annahu jimalatun bil jam'i, ka annahu jimalatun, ka ce raƙuma ne sufur, manya-manya, jajaye jajaye, haka take yanko tartsatsinta tana jefo masu wannan inuwa. Sai ya ce
ويل يومئذ للمكذبين.
Wailun, kalman azaba ta tabbata yawma idin a wannan rana, lil mukaddibina, ga masu ƙaryata Alqur'ani. Yace
هذا يوم لا ينطقون.
Hada, wannan yini mai musifa irin wannan musifa, yawmu, yini ne da layan ikuna, mutane ba za su samu daman magana ba, ba za a bar su ba, ba za a ba su ƙofa su yi magana ba, in ji Allah. Yace
ولا يؤذن لهم فيعتذرون.
duk waɗanda Allah ya aiko musu wannan zancen nasa, Alƙur'anin nasa a nan duniya, suka yi ko oho da shi suka tafi, ba su san shi ba, ba ku yi aiki da shi ba. Allah ya ce wala yu'zanu lahum, ba za a ba su dama ba su kawo hanzari, fa ya'taziruna, balle su kawo hanzari, ko sauraron su ba za a yi ba, inji Allah. Ya ce
ويل يومئذ للمكذبين.
Wailun, kalman azaba ta tabbata yawma idin a wannan rana, lil mukaddibina, ga masu ƙaryata Alqur'ani. Allah ya nanata wannan kalmomi, yace
هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين.
Ala, wannan yinin kiyama Allah ke ba mu labari a cikin Qur'ani. Yawmul fasli, rana ce da take riba mutane kashi biyu, fariqun fil jannati, kashi na farko yana cikin aljanna, wa fariqun fis sa'ir, kashi na biyu yana cikin wutar sa'ira. An gama hukunci, magana ta kare. Kaji taken wannan yini, inji Allah.
Haza yawmul fasli, wannan rana ce da take kasa mutane kashi biyu. To kuma gashi jama'a nakum, Allah ya ce mun taro ku ko na ƙarshe, wal awwali da na farko, tun daga Annabi Adamu har zuwa jinjirin ƙarshe, yau duk mun taro ku, ga ku a gaban mu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kaji tashin kiyama. Ya ce
فإن كان لكم كيد فكيدون.
To gashi ga ku kun zo gabana halitta gaba ɗaya. Fa in kana lakum kaidun, idan wani dabara ta kasance gare ku, na san a duniya ku mutane ne masu dabara, kuna yi wa Allah wayo a matsayinku, kuna kuma bin hanyoyi iri-iri. Idan an ce wannan boda da wannan boda da wannan boda akwai custom, to kukan biyo hanyoyi na daji ku zo ku wuce custom bai sani ba. Wannan shine kaidun ɗin da Allah yake faɗa. To ni ma gashi yau na tsare ku daga na farkon ku har na ƙarshen ku. Idan kuna da irin wannan dabara da kuka saba yi, fakidu ni, ni ma Allah ku min wannan dabara, ku min wannan hila. Kawai in ji wasu sun wuce aljanna ba da sani na ba. Allah ya tsare mutane. Ya ce duk wanda yake da wata dabara da zai iya yi ya zo ya wuce ban sani ba, fakidu ni, ku min wannan dabara. Yau gani ga malam, yawa zai wuce? Wa yake da izini ya wuce? Dole sai Allah ya masa ciki, sai Allah ya masa hisabi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wato Allah sai ya yi magana da kowa gaba ɗaya, gaba da gaba, da shi da shi, ya tambaye shi abin da ya yi a duniya, me zaman da ya yi, yaya aka yi, ya tura sako, yaya ya ɗauki wannan sako da ya tura na Alƙur'ani. Allah ya ce fa in kana lakum kaidun, idan kuna da wata dabara da za ku yi ku wuce ba tare da an muku hisabi ba, ba tare da an yi cakin naku ba, fakiduni, ku min wannan dabara ku wuce mu gani, in ji Allah. Ya ce
ويل يومئذ للمكذبين.
wailun, kalman azaba ta tabbata yau izin a wannan rana, lil mukaddibina, ga masu ƙaryata Allah dai, lil mukaddibina, ga masu ƙaryata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, lil mukaddibina, ga masu ƙaryata Alqur'ani. Wannan nau'i guda uku, da Allah da Annabi Muhammadu da Alqur'ani, idan kana so ka ƙaryata su direct, ka ƙi Alqur'ani, ko ka izgili ma Alqur'ani, ko ka ce Qur'ani kawai, domin wanda ya ce Alqur'ani kawai to ya ce Allah kawai, Allah bai ishe shi ba. Domin ƙur'anin nan shi ne Allah yake magana da shi, shi ya sani, shi ya turo Annabi Muhammadu, shi ya sani, shi aka bashi, shi kuma shi ya sani, shi ya tsare. Don haka ran kiyama ma in an tashi Alƙur'anin Allah zai tambaya. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika, alqur'anin nan shine darajanka, shine ɗaukakanka, shine tunatarwanka, wa liqaumika kuma shine darajar mutanenka ma, shine kuma ɗaukakan mutanenka, shine kuma wa'azin mutanenka. Wa saufa, da sannu in kiyama ta tsaya, tus aluna, shi alqur'ani ne za a tambaye ku, inji Allah. Don haka ashe kenan ƙaryata Alqur'ani to ka ƙaryata Allah, ka ƙaryata manzon Allah. Manzon Allah dan saƙon Allah ne wanda Allah ya bashi Alqur'ani ya kawo mana. Da ka ƙaryata aya ɗaya, ka ƙaryata Annabi Muhammadu, baka yadda da shi ba, baka yadda da manzoncinsa ba kenan. Sai ya ce
إن المتقين في ظلال وعيون.
yayin da 'yan wuta suke ƙarƙashin inuwan wuta tana jefo su da tartsatsi, suna cikin musifa ta wutar jahannama. Innal muttaqina, su kuma masu tsoron Allah wanda Allah ya aiko musu, suka yadda, suka kama, suka yi aiki. Allah ya ce su yi, sun yi. Allah ya ce sun bari, sun bari. Sun gamu da Allah lami lafiya. Allah ya ce su kan nin waɗannan fi jannatin, fi zilalin, suna cikin inuwoyin itacen aljanna, wa uyunin, da maremarin ruwa ga sunan suna gudana, maremari iri-iri. Mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibina wa anharun min asalin musaffa. Ga ƙoramu nan iri-iri. Allah ya ce akwai na ruwa, tacecen ruwa, wato irin mai kyan nan na tacewan kumfa ya kunu, ba tacewan kamfani ba, ba tacewan inji ba, ba ma irin namu na kwalba na nan da za a manna masa takarda, a manna mata dis ɗin ispiya ba, ba irin wannan ba. Abin da yake da daɗin karewa, abin da ake nufi da wannan in ya kai lokaci kaza karkasha. To na lahira ba haka ba ne, na kumfa ya kunu ne, gudana yake yadda kake so kawai, ɗan uwa musulmi. Sannan ga madara, wato ko madara ko kindirmo, duk wanda kake so, wanda baya canzawa. Na nan duniya da an ajiye gobe zaka ce yayi tsami, to banda na lahira, in ji Allah subhanahu wataala. Sannan ga koroma ta abinan giya, Abin nan giya lazzatin mai daɗin sha wanda Allah ya yi ta ta kumfa ya kunu ce, ita ma ba ta wari, ba ta sai dai ƙanshi. Allah ya yi ta, wanda za a haramta wa wanda ya mutu yana shan giyan duniya bai tuwo ba, za a haramta masa waccan, in ji Allah subhanahu wataala. Kai ga koroma dai na zuma ta cecciya wanda za ku sha. Ashe kenan innal muttaqina, lalle masu tsoron Allah, fi zilali, suna cikin inuwoyin aljanna, wa uyunin, da wayannan mare da Allah ya lissafa a suratu Muhammad. Yace
وفواكه مما يشتهون.
wa fawake, ga kayan marmari nan daban-daban, mimma yashtahuna, daga abun da suke shi'awa. Kowane irin kayan marmari suke so, to Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada musu. Sai ya ce
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
Allah ya ce kulu, ku ci, washrabu, ku sha, hani'an, kuna masu jin daɗi mala. Ku sha ba zai ƙare ba, sannan ku sha ba zai yanke ba, sannan ku sha babu ciwo, babu ƙarewa, babu mutuwa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Shine mana hani'an. To amma me yasa aka ba su wannan daɗi? Allah ya ce bima kuntum, saboda abun da kuka kasance ta'amaluna, kuke aikatawa. Allah ya ce ku yi, kun yi a duniya. Allah ya ce ku bari, kun bari a duniya. Saboda haka ne ake ba ku. Ashe kenan wai a ce in ka je aljanna ba aikinka ne zai baka aljanna ba, wannan ba gaskiya ba ne. Aikinka shi zai baka aljanna, aikinka shi zai baka wuta. Yan aljanna bayan Allah ya sa su suna cikin wato jin daɗi da santi, sai ya ce to wa tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'maluna. Wannan aljanna da kuke santi a kanta an gadar muku ita ne bima kuntum, saboda abin da kuka kasance ta'maluna, kuke aikatawa. Ai duk wanda Allah yake son sa da aljannarsa, to zai sa masa imani a nan duniya. In yana mummunan aiki, Allah zai bashi dama ya tuba, ya koma wa Allah. Tuba shine zai kankare duk abin da aka yi, ka koma kamar baka taɓa yin zunubi ba, Allah ya sa ka aljannarsa. Amma baka tuba ba, ai kaga ba za ku daidaita da Allah subhanahu wataala ba. Yace
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Allah ce to irin wannan daɗi da na lissafa muku, inna mu Allah kazalika, kamar yadda kuka ji haka, najzil muhsinina, haka muke sakankawa waɗanda suka yi aiki domin Allah. Allah ya sa su aiki sun yi, kuma sun yi domin Allah, ciyarwansu domin Allah, sallansu domin Allah, azuminsu domin Allah, zakkansu domin Allah, komi sun yi domin Allah. Allah ya ce to haka muke sakanka musu. Sai ya ce
ويل يومئذ للمكذبين.
Wailun, kalman azaba ta tabbata, yau izin, a wannan rana ta kiyama, lil mukaththibina, ga masu ƙaryata alqur'ani. Sai ya ce
وكلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون.
Ku da kuka ƙaryata alqur'ani a nan duniya, kuka rena alqur'ani, kuka watsa wa alqur'ani ƙasa, kuka ce qur'ani kawai. Allah ya ce kulu, ku ci, wata matta'u, ku sha, irin yadda dabbobi suke yi. Ya akulu ta'kuluna kama ta'kulul an'amu, ku ci kamar yadda dabbobi suke ci, ku ci kamar yadda dabbobi suke ci, ku sha kamar yadda dabbobi suke sha. Dabba, yaya dabbobi suke sha, in ji Allah, wato ya akuluna kama ta'kulul an'am, kamar yadda dabbobi suke ci, wannaru masa wallahu, wato wuta ita ce makomansu. Dabba idan ta zo ta samu gari a ƙofar gida, ba ruwanta garin nan na mai gidanta ne ko ba na mai gidanta ba ne, ci za ta yi, ba ruwanta da haramu. Dabba in ta shiga gonan amfani ko na waye, ba ruwanta na mai gidanta ko ba na mai gidanta ba, ci za ta yi kawai, ba ruwanta da halal, ba ruwanta da haramun. To Allah ya ce ku je ku yi ta ci irin yadda dabbobi suke ci, in ji Allah subhanahu wata'ala. Wata matta'u, ku je ku ji daɗi irin yadda dabbobi suke jin daɗi. Dabbobi ba sa biyan sadaki, ba sa aure, ba sa komai, duk inda suka samu mace shi kenan, magana ta ƙare. Don haka kulu, ku ci, wata matta'u, ku je ku ji daɗi, innakum mujrimuna, amma ku sani babu shakka ku masu laifi ne, kirminoni ne. Allah zai sa ku auta in kiyama ta tsaya. Sai ya ce
ويل يومئذ للمكذبين.
Wailun, kalman azaba ta tabbata, yawma idin, a wannan rana, lil mukaththibina, ga masu ƙaryata Allah, lil mukaththibina, ga masu ƙaryata Annabi Muhammadu, domin shi ya zo da littafi. Idan ka ƙaryata Alqur'ani, ka ƙaryata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ga masu ƙaryata Alqur'ani. Sai ya ce
وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون.
Allah ce yau ga ƙaramin takadiri ma, wa idza qila lahum murka'u, idan an ce da su ku zo ku yi sallah, ku dare sallan nan, wato asubahi, azhar, la'asar, magariba, isha'i, kar ku yadda lokacin su ya wuce, kar ku yadda lokacin su ya gota sannan ku ce za ku yi sallan nan. Domin inna salata a suratul nisa'i Allah ce kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Domin ita wannan sallah ta kasance in dai akan mumini ne wanda ya musulunta ya ce ya yadda fa ya yi imani, wato shikenan ta zama dole a gunsa. Amma in baka yi imani ba, baka musulunta ba, bata zama dole akan. Amma da zaran ka ce ka yi imani, kai musulmi ne, to Allah ya ce ta zama kitaban, ai farda, dole ne akan ka. Kuma ba san da kaga dama za ka yi ta ba, mauquta, an yanka mata lokata. Akwai salatul fajri, Allah yana ce liyasta'zinkum alladhina malakat aymanukum wallazina lan yablughul huluma minkum thalatha marratin min qawli salatil fajri wa hiya tad'una siyabakum min az-zahirati mushtaqqun min az-zuhri wa min ba'di salatil isha'i. Kaji salloli lokacin sallah Allah yana ambata. To kar ka yadda ka wuce lokacin baka yi sallah ba, domin Allah ke dakon ka a wurin za ku gana. Da ka bari kuwa to shikenan Allah ba zai jira ka ba. Shi yasa wasu maluma matinin suka ce idan ka bar sallah ta wuce ka da gangan ko ka rama ta, Allah baya son ta. Yan uwa musulmi, don haka suka ce, wasu ma suka ce ko ma ba da gangan in ba ne ta wuce ka, ka samu lokacin ta ya wuce, kai sai dai kai istighfari, ka yawanta nafilfilin dare. Don haka sallah ba a wasa da ita, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To gashi wa idza qila lahum murka'u, idan an ce da su yi ruku'u, ai wa idza qila lahum sallu, in an ce musu ku yi sallah, ai la yarka'una, ai la yusalluna, ba sa yin sallah, ba sa mai da hankali kan sallah, in ji Allah. Yace
ويل يومئذ للمكذبين.
Wailun, kalman azaba ta tabbata yawma idin, a wannan rana, lil mukaddibina, ga masu ƙaryata alqur'ani. Yace
فبأي حديث بعده يؤمنون؟
Yau banda ma batan basira wajen mutane, Allah ya halicce ku, ya ba ku lafiya, ya ba ku ni'ima, duk ku je ku ta yi akan ƙasarsa yadda kuke so, ya turo alƙur'aninsa guda ɗaya tal, ku zo ku yi tawaye da shi. To Allah sai yake tambaya a nan, ya ce to tunda sun ƙi imani da alƙur'ani, fa bi ayi hadithin, maluman tafsiri ma cewa suka ce fa bi ayi kitabin, to da wani littafi, haka suka fassara shi. Ku duba tafsirai, fa bi ayi hadithin, da wani zance ne, fa bi ayi kitabin, da wani littafi ne, ba'dahu ay ba'dal qur'ani, bayan alqur'anin nan, zancen Allah da ya turo, mutane yu'minuna, za su yi imani. Ashe bayan alqur'ani duk littafin da ka je kai imani da shi ba wanda ya saka. Kai ne ka gamu da shi a kasuwa ka kakkaɗe masa ƙura ka ce Allah sarki, kai wannan littafi ingantacce ne, kai ne ka sa masa wannan. Amma Allah kan ya ce fa bi ayi hadithi, da wani zance ne, ai fa bi ayi kitabi, da wani littafi ne, ba'dahu ba'dal qur'ani, bayan wannan alqur'ani zancen Allah, mutane yu'minuna, za su yi imani. Naka duk littafin da kai imani da shi kai ka sa kanka, amma alqur'ani Allah ne ya umurce ka, ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Don haka Allah ya ce ku bi abin da Ubangijinku aka saukar muku daga Ubangijinku, shine Alƙur'ani. Kar ku yadda ku bi koma bayansa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka Allah ya ce wa hadha kitabun mubarakun anzalnahu fattabi'u. Wannan littafi ne da muka saukar da shi muka sa masa albarka, don haka fattabi'uhu, ku bi shi, wattaqu la'allakum turhamun. Ku bi Alƙur'ani, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga kana da dalilin bin Alƙur'ani, amma wallahi duk wani littafi da kai imani da shi, wallahi ba wanda ya umurce ka, kai ne kaga dama, ko malamin ka ne in yi zaka kai imani da shi, amma ba Allah ba.
Gaskiya.
Domin in Allah ya ce ka yi imani da alƙur'aninsa, ya dawo ya ce ka yi imani da wani littafi wanda ba shi ba, to abin da ake gudun ya auku, alloli biyu sun haɗu, shirka ta tabbata. Allah ku bai yarda da shirka. Tsara addini shi ya tsara. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai da addinin nan Allah ya cika shi sannan ya koma ga Allah. Wahayi ya ƙare. To duk wani wanda ya zo daga baya aikinsa ya bi ne, ba wai ya ƙago ba, bai isa ba. Ƙagowa sai Allah ya gama ƙagowansa zamanin manzon Allah, ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Na cika muku addinin ku annabi Muhammadu, na cika muku dukkan ni'imanku, wa raditu lakum al-islam dina, na yadda muku addinin musulunci shine addinin ku, wani addini in ba addinin musulunci ba. Yace
بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون.
Kaga wannan sura tana da karina da yar uwarta da mai biye da ita, suratu Amma kenan. Wannan ita ce suratul Naba'i, sura wanda ta zo ta ba da labari, ko kuma sura ce wanda aka kira da suratul Naba'i don akwai anin naba'il azim a cikinta. To Allah ya ce kaman an jona ne, fa bi ayi hadithin ba'dahu yu'minuna, da wani zance ne bayan littafin Allah yu'minu mutane za su yi imani. To zai ce Bismillahir rahmanir rahim, sai Allah ya ce to amma akan mi yatasaaluna mutanen nan suke tsegumi da juna. Ya tasa'aluna nan wannan su ware suna tsegumi. Wannan ya faru lokacin aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mutanen Makka, mushrikan Makka sun rikice, suna ta yawo a gari suna ce Muhammadu ya ce an sauka masa da Alkur'ani, ya ce gumakanmu ba su da kyau, gumakanmu ba addini ba ne, shirka ne. Suna ta tsegumi da juna, an aiko Annabi Muhammadu a cikin birnin Makka. Yan uwa musulmi, Allah ke tambayansu bayan ya ce musu bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minuna, sai ya ce to amma yatasaalun, ai amma za yatasaaluna, akan menene suke tsegumi da juna, suke ta gunaguni, wannan su haɗu a nan, wannan su haɗu a nan? Allah ke tambaya, ya ce
عن النبأ العظيم.
Allah ya ce na gano abin da yasa suke tsegumi, wannan su haɗe da wannan, gari ya rikice. Allah ya ce anin naba'il azimi, akan labarin nan ne mai girma, shine Alqur'ani. Anin naba'il azimi, akan labarin nan ne mai girma aka kawo musu, an aiko Annabi Muhammadu, suka rikice, suka yi ta tsegumi da juna, gari ya rikice gaba ɗaya. Ashe Alqur'ani duk inda ya ratsa to zaka ga makiyansa fa hankali ya tashi. Ɗan uwa musulmi, da an ja ayar Qur'ani mutum zai ji kamar an dasa masa adda a kansa. An ɗan uwa musulmi, to haka ya faru ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ce anin naba'il azim, akan labarin nan ne mai girma. Shi ko wannan labari mai girma Alqur'ani, gara a bi shi tun da wuri, wanda duk bai bi shi ba, Allah ya ce wala ta'lamunna, kashe shi mana, wala ta'lamunna naba'ahu ba'da hinin. Allah ya ce da sannu za su san labarinsa bayan ƙanƙanin lokaci, za su san labarinsa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wala ta'lamunna naba'ahu ba'da hini, ko ku bi shi ko kar ku bi shi, wala ta'lamunna, lalle za ku san naba'ahu, labarin Alqur'anin nan, ba'da hinin, bayan ƙanƙanin lokaci. Ran da kiyama ta tsaya za ku gane muhimmancin Alqur'ani. Sai ya ce
الذي هم فيه مختلفون.
Shi wannan labari ne alladhi hum fihi mukhtalifuna, waɗanda suka kasance suna sassaɓawa a cikinsa. Aka samu wasu suka ce sun yadda, wasu suka ce ba su yadda da Alqur'ani ba, aka yi ta rigima, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce
كلا سيعلمون.
Kalla, tabbas Allah ya ce Annabi Muhammadu ka faɗa musu, maƙiyan littafin nan masu yi Ƙur'ani irin wannan kulle-kulle, ka gaya musu sayalamuna, da sannu za su gane kurensu, shine za su sani. Idan ka ji Bahaushe ya ce maka za ka sani, to lalle kai hankali, in kana zaune a wurin ne ka tashi ka bar gunnan. Ai sayalamuna, da sannu za su sani, ai da sannu za su gane kurensu. Sai ya ce
ثم كلا سيعلمون.
Summa, sannan takidi kenan. Allah ya ce summa, sannan kuma, kalla, tabbas, sayalamuna, da sannu za su sani, da sannu za su gane kuren su sun gamu da mai Qur'ani. Ya ce
ألم نجعل الأرض مهادا.
Allah ya ce za mu aiko musu Qur'ani mu guda ɗaya, zance musu ki. Alam naj'alil arda mihada, ba mu ne muka sanya ƙasar nan mihada, shimfiɗa ba? Kuna noma a kai, kuna gidaje, kuna kasuwanci, kuna aure a kai, ka duk harkan ku akan ƙasar nan kuke. To ba mu muka sanya ta shimfiɗa ba? Ya ce
والجبال أوتادا.
Wal jibala, ba mu muka sanya duwatsu kuma autada, ta zama turakun ƙasar ba don kar ta burme da ku ba? Ya ce
وخلقناكم أزواجا.
wa khalaqnakum, ba mu muka halice ku azwajan, nau'i biyu, maza da mata ba? Maza sai su zo su auri mata ba? Inda mun yi ku maza zalla kawai, ba rashin hankali za a yi ta yi ba? Ka sa ta cikin abin ya ce
وجعلنا نومكم سباتا.
Waja'alna, ba mu ne muka sanya naumakun, baccin ku, su ba ta hutawa ba? Allah ya ba ku rana, kun je kun ini kuna aiki, kuna kasuwanci, mai kwado ko mai faskare, mai noma, kun gaji, kun dawo kun yi wanka, da dare kun ci abinci, kun kwanta kun yi bacci, gajiyan kaf ta tafi gaba ɗaya, da safe a sake komawa sabon aiki. Allah ya ce ba mu muka muku wannan ba? Ya ce
وجعلنا الليل لباسا.
Waja'alna Laila, ba mu muka sanya muku dare libasa, lokacin rufin asiri ba, ku yanda kuke so da iyalanku. Kowa Allah ya rufe asiri, gari gaba ɗaya yayi lif, kowa ya shiga cikin tufa, ya shiga cikin rufin asiri. Ba mu muka muku ba, mu muku wannan ko mu muku sako ƴan adam ku ce kun ƙi. Yace
وجعلنا النهار معاشا.
waja'alna nahara, ba mu ne muka sanya muku yini wato ma'asha, lokacin neman abincinku ba, shine ma'asha, lokacin rayuwanku ba. Mai kasuwanci ya tafi, mai noma ya tafi, mai kowace irin harka, mai aikin ofis ya tafi, kowa yana zuwa ya nemo abin da zai ci. Ba mu muka muku ranar da kuke yin haka ba. Yaya za mu aiko muku zancen mu kuma ku zo kuna shakka? Yace
وبنينا فوقكم سبعا شدادا.
wa banaina fawqakum, ba mu muka gina a sama da ku saba'an guda bakwai shidada masu ƙarfi ba? Ba mu muka muku sammai guda bakwai a sama da ku ba, ana muku ruwa kuna shuka kullun shekara? Ba mu muka muku wannan aiki ba? Yace
وجعلنا سراجا وهاجا.
waje Allah, ba mu muka sanya muku sirajan fitilla ba, waja mai tsananin haske? Ranar nan yau ina ne ba ta haskawa? Ka tafi ka je ka nemo duk abin da za ka nemo kana kallo. Ya ce
وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا.
haɗa shi ma ko ba da yaɗu ba mu ɗaya. Wa anzalna, ba mu muka saukar muku minal mu'thirati, daga giragizai, wato shine abinan giragizai ba, ma'an muka saukar muku da ruwa sajjada kasiran mai yawa, wato kullun shekara mu kawo muku, je ku shuka ku samu abinci ba. To ya za mu turo muku zance mu kuma ku tsaya shakka ku ce bai ishe ku ba? Yace
لنخرج به حبا ونباتا.
mun saukar muku wannan ruwa linukhrija bihi habban, zo mu fitar muku da ƙwaya wa nabata, da dukkan tsirrai da kuke so ku yi amfani da shi da dabbobinku gaba ɗaya. Mu muku wannan ni'ima kuma mu turo muku saƙon mu, zancen mu, ku ce wai bai ishe ku ba, yayi kaɗan. Yace
وجنات ألفافا.
wa jannatin, muka muku gonaki alfafa masu duhu da koren ganye, ga ‘ya'ya barjak kuna cin yadda kuke so. Ba mu muka muku wannan aiki ba, to ya za mu yi saƙo ku ƙi? Ya ce
إن يوم الفصل كان ميقاتا.
Annabi Muhammadu, ka gaya wa kangare lunna, inna yawmal fasli, lallai ranar nan da aka ba da labarinta mai rage rabe mutane kashi biyu, kana ya kasance miƙata, ai mi'ada, wurin alƙawarin gamuwanmu da su. Ya ce
يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا.
yau mai yinin nan da yunfaku za a yi busa fi suri a cikin jikunan mutane. Dama jikin hura masa rai aka yi ya tashi, sannan hura masa rai za a yi ya tashi, hura masa rai aka yi. Wato Annabi Adamu, Allah ya ce fa idza sawaituhu, idan na daidaita suransa da laka da ƙasa, wa nafakhtu fihi min ruhi, na busa masa raina, faqa'u lahu sajidina, da ya motsa mala'iku ku faɗi ku masa sujjada. Ashe kenan ran busa masa rai aka yi ya ɗaga, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan za a busa ran ya fita, a busa rayukan su fita, sannan kuma za a yi busa rayukan su dawo. Allah ya ce yawma yunfaku fi suri, rana da za a yi busa a cikin gangunan jikinku, da an yi busan fatatuna afwaja, za ku zo wa Allah jama'a jama'a, in ji Allah. Ya ce
وفتحت السماء فكانت أبوابا.
a lokacin wa futihatis sama'u, an buɗe ƙofofin sama, sama fakanat ta kasance abuwa ba ƙofa ƙofa, gashi nan mala'iku na saukowa. Yace
وسيرت الجبال فكانت سرابا.
a lokacin wasiyiratul jibalu, Allah ya ce an nike duwatsu gaba ɗaya, an markaɗe su, fakana sun kasance saraba, ƙura, iska na tashi da su. Yace
إن جهنم كانت مرصادا.
ya Rasulallahi, ka gaya wa duk waɗanda suka yi tawaye da littafin nan namu, ka gaya musu inna jahannama, lalle wutar jahannama, kanat ta kasance mirsada, madakatan da za ta tara su, tana nan tana jiran su. Yace
للطاغين مآبا.
ita wutar jahannama ta zama ma'aban, makoma, mazauni na har abada, littagina, ga masu ƙetare iyakokin Allah, in ji Allah. Ya ce
لابثين فيها أحقابا.
labithina ai makisina, za su zauna fiha a cikin wannan wutan jahannama a haƙaba, dogon lokacin da bashi da iyaka har abada. Ya ce
لا يذوقون فيها بردا ولا
ba In sun shiga wutan jahannaman nan, la yazuquna fiha barda. Allah ya ce ba za su ɗanɗani sanyi irin na aljanna, irin mai daɗi ba, ba za su ɗanɗana ba. Wala sharaba, ba za su ɗanɗani abun shan aljanna wanda aka tanada wa 'yan aljanna ba har abada, in ji Allah. Ya ce
إلا حميما وغساقا.
Illa hamiman, sai dai ruwan zafi zafi za su sha, wa gassaƙa, da abinci mai makaran makogoro wanda aka tuƙa shi da icen zaƙum, wanda yake icen zaƙum shi kaɗai ya fi jahannama bala'i. Domin inna ha shajaratun takhruju fi aslil jahim. Ita itacen zaƙum ita tana tsirowa ne a tsakiyar wutan jahannama, ta tsira, ta yi girma, ta yi reshe, ta yi kore, ta yi ƴaƴa don bala'in ta kawai. To ita za a tuka musu abincin nan mai makara wanda ba zai haɗiyu ba, ba zai tohuwa, babu da yadda za a yi da shi ya riƙe makogoro kawai. Ya ce
جزاء وفاقا.
Allah ya ce kai ke ganin an tsanata musu, jaza'an sakamako ne wifaƙa da ya dace da su. Yaya Allah zai musu ni'imomin da ya ambata a bayan nan gaba ɗaya, ya turo littafinsa alƙur'ani zancensa, ya ce ga abun da nake so, ga abun da bana so, su ce bai ishe su ba. Amma wa'yancan ni'imomin ba wanda ya sa wa Allah hannu, shi kaɗai ya musu. Yaya ƙur'ani ne za ku ce bai ishe ku ba sai wani ya sa masa hannu? Ya ce
إنهم كانوا لا يرجون حسابا.
Wanda ya sa haka ta same su, ai innahum sun kasaka, innahum lalle su kanu sun kasance la yarjuna, ai la yakhafuna, ba sa tsoron hisaba, hisabin da za a yi kiyama, ba su tsoron hisabin da Allah zai musu a ranar kiyama. To ga irin ta, ya ce
وكذبوا بآياتنا كذابا.
kaji ko Kaji ma abin da ya sa aka musu bala'in daɗin daɗawa kenan. Wa kadzabu, sun ƙaƙƙaryata, bi ayatina, ayoyin mu na alqur'ani, kizzaba, ƙaryatawa. Mutum ne zaka ji ya ce fa la ilaha illallah, qur'ani kawai. Shi bai san ma duk wani littafi da aka shirya a duniya kafin a yi shi annabi Muhammadu ya baya duniya ba, ya mutu, addini ya cika, bai sani ba. Kaji yayi salati la ilaha illallah, qur'ani kawai. To dubi nimomin da Allah ya shimfiɗa mana nan, yaya Allah ya ce shi kaɗai yayi su, baka ce Allah kaɗai ba?
Lallai.
Sai qur'aninsa ne zancensa zaka ce bai ishe ka ba, wai sai an haɗa da wani. Kai a ina ka taɓa jin labari Allah yana son shirka? Ko mala'ika ko annabawa ko salihin kurai ba sa sawa Allah hannu a cikin addini. Annabawan Allah tsakaninsu da ubangijinsu saƙo. Wa ma'alar rasuli illal balagul mubin. Babu abin da ke kan kowane manzo daga manzannin duniya sai dai ya isar da saƙon da aka masa. Shi ma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na ƙarshe Allah ya ce in alaika, in ma'ana bi manfiya ce, bi ma'ana ma alaika, ba abin da yake kanka illal balagu, sai isar da sako kawai. Kar ka ƙara, kar ka rage. Ashe duk wani malami da ya rungumo wani abu ya zo ya hada da alƙur'ani. To ina ma tambayan ku, menene ma'anar mushrikanci? Sai ka sassaƙo itace daga daji, ka fidda ƙafafuwa, ka yi ido, ka yi ƙafafuwa, ka yi hanci, ka zo ka kwanta masa, shine kai shirka? Ha, wannan ai yara ma za su maka dariya, sun ce ga wani ƙato mahaukaci yana kwantawa itace.
Gaskiya ne.
Menene asalin shirkan ne? A'a, Allah ba a sa masa hannu a cikin tsarin addininsa. Mala'ika ne ko annabi. Wala ya'murukum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaba ayamurukum bil kufri ba'da idh antum muslimuna. Allah bai umurtan ku mala'ika yayi tsara muku addini. Allah bai umurtan ku annabawa su tsara muku addini. Yace idan har zan umurci mala'ika ina Allah, zan umurci annabawa ina Allah su tsara muku addini bayan ni Allah na tsara. Allah ya ce ayamurukum bil kufri, ya umurce ku da kafirci kenan. Don Allah ku ji, ai Allah bai son shirka. Shi innan ya isa. Alaysa Allahu bikafin abdahu, Allah bai isa bawansa ba. Doga alqur'ani ya aiko, awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhi. Wai shi mutane nan naka annabi Muhammadu suka ki qur'ani suna ce bai ishe su, bai ishe su ba qur'ani kawai. Awalam yakfihim, bai ishe su ba ne, anna mu Allah anzalna alayka alkitaba, mun saukar maka da littafi shine alqur'ani, yutla alaihim, ana karanta musu. Ka tambaye su, awalam yakfihim, bai ishe su ba sai wani ya sa mana hannu. Allah ya ce wala shiriku fi hukumihi ahada. Allah a hukuncinsa babu wanda ya isa ya sa masa hannu, shi kaɗai zai zartar da hukunci, illa kawai ya ce a yi.
Gaskiya.
Don haka babu ya sa masa hannu. Don haka Allah ya ce wa kadzabu, sun ƙaryata, bi ayatina, ayoyin mu, kizzaba, ƙaryatawan gaske. Shi yasa aka sa su a wannan bala'i.
Yace
وكل شيء أحصيناه كتابا.
wa kulla shay'in, mu kuma dukkan komi tun daga farkon halitta ku har zuwa ku dawo gare mu tashin kiyaman nan, dukkan komi Allah ya ce ahasainahu, mun lissafe shi, mun kiyaye shi, kitaban a rubuce. Ya ce
فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
Allah ya ce fa zuqu, ku ɗanɗani wannan azabar jahannama da aka saku. An cire azaba ɗin na farko, wato maf'ulun bihi, wato mahzufun huzifa li ilmi bihi, don akwai tanazu'i, maf'ulin bihi zai zo nan gaba in ji Allah subhanahu wataala. Sai aka ce fa zuqu, kawai ku ɗanɗana, ai ku ɗanɗani azaban nan. Falan nazidakum, ba za mu ƙara muku komai ba illa azaba, shine ya dawo nan, sai dai azabar, in ji Allah subhanahu wataala. Ya ce lokaci ya yi ko? To shi kenan, sai mu dakata a nan. Abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana, abin da muka faɗa daidai da ni da ku Allah Ubangiji masu sauraro ya samu a cikin wannan lada, ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka dai ya Allah subhanahu wa ta'ala, wannan ƙasa ta mu ta Najeriya da maƙotanmu, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka kare mu bala'in yaƙi, ka kare mu bala'in yunwa. Allah wannan ɗauke-ɗauke da wannan firgici da tsoron da ake ciki, da na gabashi da na arewaci da na kudanci, Allah Ubangiji ka ɗauke shi ka kawo mana aminci ya Allah. Allah ka samu gama lafiya. Allah wannan mummunan cuta kuma da aka watso ta a duniyan nan, Allah muna roƙonka, Allah ka yaye ta a dukkan duniya, ka yaye ta a ƙasar mu, ka yaye ta a ƙasashen mu na Afirka, ka yaye ta a dukkan duniya. Waɗanda suka kamu Allah ya ba su lafiya, waɗanda mu Allah ya kare ba mu kamu ba, Ubangiji ka ƙara kare mu, Allah kuma ka cire wannan cuta, Allah Ubangiji ka lalata ta, ka hallaka ta. Allah Ubangiji ka hana ta tasiri a ƙasashen nan namu, Allah ka hana ta tasiri ya Allah. Allah Ubangiji ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana.